Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Akan Ƙanwata, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ummu Bashir, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da Salim ya ba su shawara akan su je gurin Dadi, ƙanin mahaifin Ashraf kenan. Haka kuwa aka yi, suka je, sun ci sa'a dan yana gida bai fita ba. Bayan sun gaisa ne suka ɗan yi hira akan dai labaran duniya. Bayan nan ne Salim ya faɗa mai abin da ke tafe da su, sannan Ashraf ya faɗa mai komai har da ko wacce yake so, Dija. Kuma Dadi ya yi farin ciki sosai, don haka ya ce kar su damu, zai je ya samu Momi da maganar, sannan kuma za a je da aminin shi su nema mai auren Dija, don haka kar ya damu sosai.
Aiko ya yi farin ciki, sannan suka yi mai sallama suka tafi. Salim sai tsokanar Ashraf yake yi. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Dadi ne ya nufi gidan su Ashraf, bayan sun gaisa da Momi ne ya faɗa mata abin da ya kawo shi akan maganar Ashraf ne. Aiko Momi ta ji haushin yadda Ashraf ya je ya faɗa ma Dadi. Ta ce duk da kasancewar ka san mace da yake son aura kuma aka goya mai baya kenan? Ya ce ƙwarai da gaske, tun da ban ga abin da zai sa ki ce hakan ba, hakan ba zai yiwu ba. To ni ba zan sa miki ido ba, ki abin da kika ga dama ba. Ranta a ɓace ta ce to ni dai gaskiya ba na son auren, ban kuma yarda ba. Shi ma a fusace ya ce kin hana Mira yin aure? Kin goya mata baya. Yanzu kamar Mira a ce shekarunta kusan 30 amma tana gida? Ga masu son ta da yawa amma kin biye mata ta ƙi yin aure? To haka kike so na zuba miki ido shi ma Ashraf ɗin ya ƙi yin aure kenan? Bayan ya ga wacce yake so sai kuma ki hana shi? To ba zan yarda da abin da kike yi ba. Kuma idan a ce ana mutuwa a dawo mahaifinsu ya dawo, kina tunanin zai ji daɗin yadda kike ma yaran shi ne? To ni ma mahaifinsu ne, kuma insha Allahu aure za a yi shi babu fashi. Barin gidan nan yayi. Za a yi shi babu fashi. Barin gidan yayi. Yayin daren Momi duk ya ɓaci, kuma ta san tabbas za a yi auren babu fashi kamar yadda ya ce, dan shi akwai kafiya akan abin da ya sa a gaba. Haka ko aka yi, inda Dadi da aminan shi suka isa ƙauyen su Dija. Hannu biyu aka tarbe su, inda aka yanke ranar ɗaurin auren Ashraf da Dija sati 2 masu zuwa. Dan Dadi ya ce a shirye yake, haka ma Bilal a shirye yake, ba amfanin sa mai lokaci mai. Lokacin da Ashraf ya ji ba ƙaramin farin ciki yayi ba, sai dai Momi hankalinta ya tashi. Sam ba haka ta so ba. Mira kanta bata ji daɗi ba. Ba yanda za su yi, dole suka fara shirye-shiryen aure. Hana kwa sai farin ciki take yi. Momi ta ce sam ita bata yarda Ashraf ya tare a wani gidan ba. Dole Dadi ya yarda da haka. Kar ta ga kamar ya ƙi yarda da abin da ba ta so a matsayinta na mahaifiyar Ashraf. Don haka an gyara bedroom ɗin Ashraf da ke upstairs. Kasancewar bedroom ne babba don har da set ɗin kujeru ta gefe ɗaya. Daga ciki kuma bed ne da wardrobe, sai su dressing mirror. Sannan akwai wani corridor ta ciki akwai toilet, shi ma yana da girma, kuma akwai wani dogon dressing mirror da yake cike da kayan shafe-shafe, kuma white and purple ne. Toilet ne kawai pink and red. Gaskiya tsayawa faɗa muku irin tsaruwar ɗakin ba zai yiwu ba, but ya haɗu over. Wata mata ce wacce ake kiranta da Hajiya Bilkisu, ita ce ta zo ta zauna a gidan su Dija, inda ta dage tana gyaran Dija sosai. Tsawon sati ɗaya tana mata gyara da su dirka da irin kayan haɗinmu na mata. Kullum abincin Dija shine fruit, har zuciyarta tashi take ta gundura da su. Sai dai ta yi kyau, fatarta ta yi smooth, ga wani irin haske da ta yi, komai nata ya ciko, da kun ganta kun ga amarya. Shiri sosai ake, inda aka kawo kayan lefe, gaskiya ya yi ba ƙarya, komai ya ji a kayan. Ita Dija sai murna take za ta hau mota ta je gidan bene. Sosai Hajiya Bilkisu ke son Dija kamar 'yarta. Bangaren Ashraf shiri yake sosai, abokanan shi sun shirya mai dinner, amma sam ya ce shi baya so, a cewar shi za a kalle mai mata. Ya ƙi amincewa, dole suka haƙura. Ana gobe ɗaurin aure an yi walima, inda aka gayyato wata malama ta yi wa'azi sosai akan zamantakewar aure. Dija ranar ta ci kwalliya sai faman.
Sai faman magana ƙasa-ƙasa take yi da su Mero, wai ba ta gayyaci wasu ƙawayenta ba, amma sun zo tsabar kwaɗayi, har tana ba da saƙo wai idan ta tafi birni su yi wa wa'yancan da suka zo duka. Ranar ɗaurin aure. Ranar amarya Dija an yi kwalliya sosai, wadda Hajiya Bilkisu ce ta ɗauko mai yin kwalliya. Wayyo, zo ku ga yadda Dija ta haɗu, ta yi bala'in yin kyau, kamar a sace ta a gudu. Sai canja mata kaya ake iri-iri. Abin da ya fi bani mamaki shine ganin wasu manya-manyan motoci da suka yi fakin. Wasu kyawawan mata ne suna da yawa suka shigo gidan, sai gaisawa suke da Inna, alama sun san juna sosai. Wasu kyawawan mata su uku na gani sun yi kama da Dija, ɗaya tana da yaro, sai sauran su biyu. Aiko suna ta ji da Dija, sai wata mata wacce mahaifiyarsu ce, sai jawo Dija take a jikinta tana kiranta da ‘yarta. Har abin ya ishi Dija ta ce ita ba su taɓa ganin juna ba, amma ta ishe ta da cewa ‘yarta. Da misalin ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren Ashraf Bilyamin da Khadija Nasir Dija a kan sadaki mafi daraja ₦50,000, inda dubban mutane suka shaida ɗaurin auren. Ango Ashraf sai murmushi yake yana gaisawa da mutane. Dija ku da aka ce an ɗaura sai murna take. Motoci ne na gani na faɗa suka yi fakin inda za a ɗauki amarya. Lokacin da za a tafi da Dija, ta ga fa da gaske za ta bar gidansu, za ta bar yayanta da Inna. Ai sai ta fara kuka tana cewa ta fasa auren, ba inda za ta. Ai ko da ƙyar yayanta ya shawo kanta ta amince, sannan ya mata nasiha sosai, ya ba ta abin sallah da Kur'ani. Can sai ta fara kuka tana riƙe shi, da ƙyar aka raba su, sai kuka take yi. Nan aka sa ta a mota aka ɗauki hanyar Abuja. Around 8 p.m. suka isa cikin gidan su Ashraf. Lokacin da aka fito da ita, tana cikin gyale ne, don haka bata ga gurin da kyau ba. Lokacin da aka shiga da ita gurin Momi ta sa mata albarka. Sai murmushi kawai take musu, bata nuna musu komai ba, zuciyarta ko zafi yake yi ganin 'yar ƙaramar yarinyar da Ashraf ya aura, sa'ar Hana ce. Har ɗakinta aka kai ta, sannan duk suka yi sallama don ba za a kwana a ɗakin amarya ba. Wanda suka zo daga ƙauye kuma wani gida mai kyau aka kai su, suka kwana, da safe a mai da su ƙauye. Dija na zaune kan bed, fuskarta a rufe da gyale, duk ta gaji da gyalen. Gashi an ce kar ta cire har sai ango ya shigo, ita ko ta gaji. Can sai ta ji alamar shigowa. Ashraf ne ya shigo. Murmushi ya yi lokacin da ya ganta. Ƙarasawa ya hau bed ɗin tare da cire mata gyalen. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, cikin Swiss lace, orange and silver color, ga heavy make-up da aka yi mata. Murmushi ta yi masa, wanda sai da ya gigice tsabar kyau ɗin da ta yi, ga wushiryanta ya fito. Kamar ya yi kissing ɗinta, but sai ya fasa tare da rufan wani fridge ya ɗauko fresh milk da cups, dama already ya siyo, sai gasasshen kaza. Nan ya umarce ta da ta ci, ai ko zama ta yi ta ci ta ƙoshi, sannan ta sha fresh milk, shi ko kaɗan ya ci sai kallon ta yake. Nan ya ce su yi alwala. Bayan sun yi suka yi sallama, ciro mata wani night gown ya yi mai santsi ya ce ta saka. Toilet ta shiga ta sa, sannan ta fito. Ba ƙaramin kyau night gown ɗin ya yi mata ba, white color ne. Kwanciya ta yi tana hamma, wai a dole bacci take ji. Kwanciya ya yi kusa da ita tare da rungumota. Zumbur ta tashi ta ce, "Wayyo, mene?" Murmushi ya tare da ƙara rungumota ya ce, "I love you, my wife." Ƙoƙarin ƙwacewa take yi amma ta kasa. Turo baki dai ta ce, "Ni fa ka ƙyale ni." Kissing ɗinta ya fara yi cike da ƙauna. Dija ji ta jikinta ya ɗauki rawa, da ƙyar ta iya ture shi da ƙarfi ta ce, "Wayyo na shiga uku, dama kai ɗan iska ne." Riƙo ta ya ce, "Oh, come on baby, ni fa mijinki ne." Ta ce, "A'a, ni dai wallahi sai na faɗa ma yayana." Rungumo ta ya ce, "I'm sorry, please." Da sauri ta miƙe tsaye ta nufi wardrobe tana ciro kayanta da aka jera tana cewa, "Ni wallahi ƙauyenmu zan koma, ba zan zauna ba. Bayan an ce mota zan dinga hawa, ashe kai ɗan iska ne." Dafe kai ya yi. Gaskiya Dija akwai rigima. Da ƙyar ta aminta da shi. Don haka zai bar ta su ɗan saba ta saki jiki da shi. Cikin rarrashi ya ce, "Baby na, ki yi haƙuri fa. Ni fa ba ɗan iska ba ne, kuma ba abin da zan miki. Oya, zo ki kwanta." Turo baki ta yi sai ya ji kamar ya yi kissing ɗinta. 'Cause lips ɗinta akwai daɗin tsotsa. Haka suka kwanta tare ba abin da ya yi mata. Asalin tarihin iyayen Ashraf da Dija shekaru 10 da suka wuce. Malam Audu yana da mata mai suna Hadiza. Allah ya azurta su da samun yaro namiji mai suna Nasir. Suna ba shi tarbiyya daidai gwargwado. Ba su da hali, suna da rufin asiri daidai. Suna zaune a wani ƙauye ne.
Inda Malam Audu mahaifin Nasiru ya yi ƙoƙari Nasir ya yi karatun shi na boko har zuwa sakandare. To a wannan lokacin ne Malam Audu Allah ya yi mai rasuwa. Sun ji rasuwar, gashi ba su da komai, haka suka ci gaba da rayuwa. Inda Nasir bai ƙara zuwa makaranta kasancewar ba su da hali. Daga ƙarshe dai Nasir ya fara shiga cikin birnin Kano domin fara sana'a. Sosai ya dage yana ɗan yin ƙwadago a hankali har ya fara ɗan sana'ar sai da su rake a gefen titi. Wata rana yana zaune sai ga wata ƙatuwar mota mai shegen kyau ya yi fakin. Wani babban mutum ne ya fito tare da shiga wani supermarket ya fito. Lokacin da ya fito, ashe ya yarda wallet ɗin shi bai sani ba. To Nasir ya gani, da sauri ya ɗauko ya bi shi yana cewa, "Yallaɓai, ka yarda abinka." Cikin murmushi mutumin ya jiyo tare da yi mai godiya. Ya ji daɗi sosai yanda bai gudan mai da wallet ba, sai ma bashi da ya yi. Gashi akwai abubuwansa masu muhimmanci. Gani ya koma gurin sai da raken shi ya ci gaba da sana'ar shi. Mutumin sosai ya ji tausayin shi ganin halin da yake ciki. Don haka ya kira shi ya ce yana son ba shi aiki. Ya tambaye shi game da iyayen shi. Shi da mutumin suka je har ƙauye gurin mahaifiyar Nasir, wato Inna, inda Alhajin ya roƙe ta ta bar mai Nasir ya zauna a gurin shi, zai ba shi aikin yi. Inna ta ji daɗi sosai kuma ta yi mai addu'a, duk da bata san wani iri ba ne, ta san mutumin ƙwarai ne. Alhaji Rufa'i shine sunan mutumin nan, yana zaune ne a Abuja. Mai kuɗi ne sosai na ban mamaki, yana da yara guda uku, biyu maza, Ma'aruf da Muhammad, sai mace mai suna Nana Fatima. Sosai yake ji da yaran shi. Matar shi mai suna Hajiya Zainab tana da kirki sosai da son mutane. Don haka family ɗin sun karɓe Nasir hannu biyu domin ba su da wulaƙanci. Inda ya fara zama a gidan kamar yaron gida, yana zuwa makaranta, kuma Alhaji Rufa'i yana zuwa aiki da shi har da yaran shi. Alhaji Bilyamin mutum ne mai kuɗi sosai, su biyu iyayensu suka haifa, daga shi sai ƙanin shi Dadi. Allah ya yi ma iyayensu rasuwa a lokacin Bilyamin yana aiki tare da Alhaji Rufa'i. Nasir da Bilyamin aminan juna ne, tare suke aiki. Nasir da Nana Fatima suna matuƙar son junansu. Lokacin da Alhaji Rufa'i ya gane, ya yi farin ciki, inda ya haɗa su aure. Har gida Alhaji Rufa'i ya gina musu don su zauna. A wannan lokacin ne Bilyamin shi ma ya aure, ya auro wayayyiyar mace 'yar boko. Maimuna ta haifi ɗa namiji, inda aka sa mai suna Abdulmalik. Bayan shekaru 4, Bilyamin matar shi ta haifi ‘ya mace, sunanta Amira. Suna matuƙar son yaransu. Ba a jima ba sai ta ƙara haifar wani yaro mai suna Ashraf. Wani lokaci kwatsam Nasir ya gano cewa Alhaji Rufa'i yana yin wani sana'a na yin safarar ƙwayoyi da hodar Iblis, cocaine kenan, zuwa ƙasar waje. Ana shigo mai da shi ta ɓoye. Ba ƙaramin razana Nasir ya yi ba, bai taɓa sanin haka ba. Gashi ya lura Bilyamin shi ma yana sana'ar cocaine ɗin. A hankali Nasir ke ma Bilyamin nasiha da nuna mai ya bar wannan sana'ar domin sam ba shi da kyau. Sai da yawa Bilyamin yana jin haushin haka. Bare ma akwai wani abokin shi mai suna Ilyasu wanda yana baƙin cikin abotar da ke tsakanin Nasir da Bilyamin. Don haka shi ke ƙara zuga shi akan ya daina kula Nasir. Haka kuwa aka yi, sai Bilyamin ya daina kula Nasir. Wani irin gaba Bilyamin yake da Nasir, shi kuma lokacin da ya gane sai ya rabu da shi, tunda ya daina kula shi. Tun daga nan sai suka daina haɗuwa gaba ɗaya, sai amintakansu ya watse. A yanzu haka Hajiya Maimuna ta ƙara haifar ‘yarta wacce ta ci sunan mahaifiyar Nasir, wato Khadija. Shekarar ta 6 kenan. Iyayenta na matuƙar ji da ita. Momi ma ta sake haihuwa, ta haifi yarinya wato Hanan. A wannan lokacin Alhaji Bilyamin ya tura yaron shi Ashraf ƙasar waje domin ya yi karatu. Ita kuma Amira ta gama karatunta kenan ta dawo ƙasar. Mahaifinta na matuƙar ji da ita. Komai nashi ta sani, har safarar ƙwayoyi da yake yi, sai dai ko a jikinta. A cewar ta ai ba wani abu ba ne. Yanzu Abdulmalik haɗaɗɗen saurayi ne mai ji da gayu. Shi da mahaifin shi kamar aminai suke, suna shawara da junansu. Makarantar su Dida da Hanan ɗaya ne. Akwai wani lokacin da Abdulmalik Bilal shi ne ya kawo Dida school ɗin. Daidai nan ma Mira ta shigo da motarta. Aiko shi kuma ya zo ya yi reverse, kawai sai ya buga mata. Aiko cike da masifa ta fito cikin shigar doguwar riga. Knocking ɗin glass ɗin motar shi ta yi a fusace. Shi ko tun lokacin da ta fito yake kallon ta, duk ya fita hayyacin shi.
Lokaci ɗaya zuciyar shi ya kamu da son ta. Wannan shine love at first sight. Fitowa ya daga cikin motar tare da sakar mata wani irin murmushi. Lokaci ɗaya ta ji jikinta ya yi sanyi. Ganin Malik ya tayar mata da hankali. Ganin Malik ya tayar mata da hankali. "Gaskiya guy ɗin ya haɗu," ta ce a ranta. Lokaci ɗaya ta ji wani irin son shi a zuciyarta. Haƙuri ya bata yana cewa bari ya sa direba ya kai mata motar gareji a gyara. Murmushi kawai ta yi ta ce, "Ai ba komai." Nan take ta kira wani direba, sai gashi da wata mota. Sallama suka yi, nan suka rabu, da yake ita ma ta kawo Hanan school ne. Kusan kullum sai sun haɗu a school ɗin da suke kawo ƙannensu, haka har suka saba da junansu, har ya kai suna waya. Wata rana Malik ya ga gaskiya gara ya faɗa mata cewa yana son ta. Ai kuwa ranar da ya faɗa mata ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Daga ƙarshe dai suka fara wani irin soyayya mai wuyar fassaruwa. 'Cause they really love each other. Wata rana yake sanar da Mira cewa yana son turo iyayen shi don a nema mai aurenta. Ai kuwa ta ji daɗi sosai lokacin da ya faɗa ma baban shi, ya yi farin ciki don nashi ɗan nashi zai yi aure. Lokacin da Alhaji Nasir ya yi bincike, sai ya gani ashe yarinyar Alhaji Bilyamin Malik ke son aura. Don haka ya ce gara ya nemo wata matar domin ya san da wuya Alhaji Bilyamin ya ba da auren 'yar shi. Ba ƙaramin tashin hankali Malik ya shiga ba, dan ya haɗu da Mira yake sanar da ita abin da ke faruwa. Ai kuwa ita ma hankalin nata ya tashi domin abban nata yana yawan bata labarin Alhaji Nasir da yadda ya tsane shi. Kuka ta dinga yi sosai, ta ce za ta yi mai magana ko Allah zai sa ya amince, don gaskiya ita ba za ta iya rayuwa ba Malik ba. Zaune yake tare da mutanen shi har da su Iliyasu. Shigowa dai ta gaishe su, sannan cikin shagwaɓa ta ce, "Abba na, na samo mijin aure." Gaba ɗayan su dariya suka yi. Cike da ƙaunar 'yar shi ya ce, "Faɗa min my daughter, ɗan waye a garin nan?" Murmushi ta yi ta daure ta ce, "Sunan shi Abdulmalik, ina matuƙar ƙaunar shi. Ɗan Alhaji Nasir ne, zuri'ar Alhaji Rufai." Gaba ɗayan su zaro ido suka yi yayin da Abba ya miƙe a fusace ya ce, "Shin kina hauka ne? Ki rasa wanda za ki so sai ɗan Alhaji Nasir? To hakan ba zai yiwu ba. Shin ko kin manta da irin gabar da ke tsakaninmu da shi? Ki samu wani mijin amma ba zuri'ar Alhaji Nasir." Miƙewa tsaye ta yi cikin kuka ta ce, "Abba, wallahi ina son shi, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ka taimake ni please." Wani gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi ya ce, "Ai ko mutuwa za ki yi ba za ki aure shi ba. Get out of here, nonsense," he shouted. Da gudu ta fita tana kuka, tana zuwa ta faɗa jikin Momi tana kuka. Ita kuma Momi rarrashinta take yi tana cewa ta yi ma abbanta. Lokacin da Mira ta bar falon ne Ilyasu ya ce ai bai kamata ya yi mata hakan ba. Wannan ai dama ne ya samu na tarwatsa Alhaji Nasir, don haka yi ta zuga shi. Sauran ma suka goya bayan shi. Mutum ɗaya ne ya ce sam abin da suka shirya bai dace ba. Sunan shi Musa, yana da kirki kuma baya son yadda Alhaji Bilyamin yake hulɗa da Ilyasu, domin ya gano Ilyasu haɗa su faɗa kawai yake. Ko bi ta kan maganar Musa ba su yi ba. Alhaji Bilyamin ya ce ba ruwan Musa, ya sa musu ido kawai. Da daddare Mira na kwance kan bed a ɗakinta sai ga Alhaji Bilyamin ya shigo. Tana ganin shi ta share hawayenta. Zama ya kusa da ita ya ce ya amince ta auri Malik tunda shi ne farin cikin rayuwarta. Shi kuma baya son ɓacin ranta. Ba ƙaramin mamaki Mira ta yi ba, ganin da farko ya ƙi yarda, yanzu kuma ya yarda. Duk da hakan ta ji daɗi sosai. Nan ya ce next week ta ce Malik ya turo iyayen shi domin a sa ranar aurensu. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, kiran Malik ta yi ta sanar mai, ya yi farin ciki sosai da kuma mamakin yadda mahaifinta ya amince. Nan ya sanar da Alhaji Nasir, shi ma ya yi mamaki sosai, sai dai ya ce Allah ya sa hanyar shiryuwarsu ne. Ƙila ta nan za su ci gaba da hulɗa. Ya yi kuma addu'a Allah ya kare su daga sharrin maƙiya. Sun yi shiri sosai, Alhaji Nasir da wasu aminan shi guda biyu, sai abokanan Malik guda biyu, wanda tun suna yara suka girma tare, wato Kabir da Faiz, har da Malik ɗin, dan Alhaji Bilyamin ya ce a zo har da shi. Ranar da ba za su taɓa mantawa ba a rayuwarsu. Momi da kanta ta zaɓa ma Mira kayan da za ta sa, saboda ranar ne su iyayen Malik za su zo domin sa ranar aure. Cikin wani lace red a ratsin black, ta yi kyau sosai. Da misalin ƙarfe 5 suka shiga gidan su Mira. Sosai aka tarbe su, an kawo musu abinci da su juice, ba tare da tunanin komai ba suka ci sannan suka.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.